Ku ji wannan magana mai faranta rai. Lallai Allah ba shi da wani yini a rana face Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan yinin. Kun gane? Ma'ana ko ba ranar Arafa ba, yau ɗin na akwai waɗanda Allah ya ‘yanta su daga wuta sun koma aljanna. Ya Allah ka sa muna ciki. To Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce Allah yana da a kowane yini yana ‘yanta wasu daga wuta. Walaysa yawmun akthara fihi utaqa'u lirriqab, amma babu yinin da Allah ya fi tsananin ‘yanta wuyayu fiye da kowace rana min yaumi Arafa, fiye da ranar Arafa. Fa akthir fihi an taqul, dan haka ina ba ku shawara ku yawaita a ranar Arafa ku rinka cewa Allahumma atiq riqabi, ya Allah ka ‘yanta wuyana minan nari daga wuta, wa ausi' li minar rizqi, kuma ka yalwata min na daga arziki alhalal wanda yake na halal. Ka dan Najeriya in yaji wannan ai ya samu abin ko wani fa ko Firdausi ka gama sai ya ce to ya labarin naira tsakanin dan adam da kuɗi ko in ji wani mawaki. To sai na Ali bin Abi Talib yana yin wannan addu'an ya ce ku rinka yawaita Allah ka yanta wuyana daga wuta, ma'ana ka yanta ni daga shiga wuta, sannan kuma ka yalwata min arzikina a cikin halal. Wasrif anni fisqatul jinni wal ins, Allah ka kauda ni ka ɗauke ni daga fasikan aljanu da mutane. Fa innahu ammatu du'a'ul yawm, domin wannan shine addu'an da ke gamewa a wannan rana. In kai wannan ka game abin da kake nema duniya da lahira. A ce an yanta ka daga wuta kana aljanna, duniyar da kake ciki babu takura, an baka wadata, kuma an kawar da miyagu a tare da kai. Ai duniya ce daɗi, duniya ce daɗi. Saboda idan kana da ni'iman aka kawo mugaye miyagu aka sa a gefe, to ka shiga matsala, ba ma za ka iya jin daɗin ni'imar ba har sai ran da babu su. Allah ya tsare.